بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah ta'ala, kamar yadda bayani ya riga ya gabata tun a farko cewa karatunmu na koyon Larabci za mu haɗa ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko shine za mu riƙa sanya bidiyoyi, muna haddace kalmomin da ke cikin bidiyon, muna amfani da su. Sannan kuma za mu sanya littafi wadda za mu riƙa karanta littafin, muna sanin sunayen abubuwa da kuma yadda ake magana da Larabci. Wadda wannan in mun haɗa guda biyun muka ƙara da yin tattaunawa a tsakaninmu, to zai matuƙar taimaka mana ta ɓangaren yadda ake magana da Larabci. Wannan littafin shine littafin da suke kiransa da Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha. Wannan yana cikin littattafan da ake amfani da su wurin koyon Larabci, musamman littafi ne da ya yalwata, ya wadata a ko'ina. Akan same shi a shaguna da yawa, shine abun nufi. To mutum zai iya neman wannan littafin ya zama na cewa ya riƙe shi a wurinsa, yana karantawa, yana yin rubuce-rubuce da ba za a rasa ba a cikinsa, ta yadda zai zama ya taimaka masa wurin muhimmantar da karatu. Sannan ya fara ne da cewa a darsul awwal, darasi na farko. Darasi na farko zai ba mu sunayen wasu abubuwa ne. Sannan baya ga haka zai zo ya nuna mana a darasi na farko yadda ake amfani da wasu kalmomi. Sannan kuma baya ga haka zai zo ya gwada mu ya ga cewa to mun fahimci abin da ya koya mana ko ba mu fahimta ba. Wannan kenan. Sannan darasi na farko ya fara ne da sunayen wasu abubuwa, inda ya kawo suna na farko, sunan abin da zai fara sanar da mu shine haza. A Larabci in an ce haza shine wannan. To a nan darasi na farko wanda yake cewa a darsul awwal, darasi na farko, haza shine darasi na farko. Gaba ɗaya abin da ake so a koya mana shine yadda ake amfani da haza. In an ce haza kuma a Larabci shine wannan namiji. Ana nuni ne zuwa ga namiji, shine haza. To wannan sai ya zamana cewa yanzu tunda nuni ne, kaga dole akwai wani abun da za a nuna. To me za a nuna? Shine yanzu zai kawo sunayen wasu abubuwa sai ya zama su za mu nuna. Kenan za mu amfana ta ɓangare biyu a wannan wuri ɗin. Na farko za mu san yadda ake amfani da haza bayan mun san ma'anansa, sannan kuma za mu san sunayen wasu abubuwan da ba mu sani ba. Shi yasa ya fara da haza, ya ce wannan, sai yake cewa haza baitun. In an ce baitun shine gida, sannan da ya ce haza baitun, wannan gida ne. Sannan sai haza masjidun, wannan masallaci ne. Sai haza babun, wannan ƙofa ne. Sai haza kitabun, wannan littafi ne. Haza ƙalamun, wannan abun rubutu ne. Haza miftahun, wannan mabuɗi ne, key kenan a turance. Sannan sai yake cewa haza maktabun, wannan teburi ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ne. To waɗannan abubuwan sunayen abubuwa ne. Kana cire haza wadda muka ce shine nuni zuwa ga namiji ƙwaya ɗaya, to sauran abubuwan sunaye daga sunan gida, masallaci, ƙofa, littafi, alƙalami, key, tebur, gado, kujera. To waɗannan sunayen abubuwan dole ne ya zama na cewa mun haddace su. Sannan kuma yanzu mun san cewa yaya za mu nuna su. In mun ga kujera misali, muna so mu ce wannan kujera ne, za mu ce haza kursiyun. Haka sauran ma kamar yadda ya riga ya gabata. Sannan bayan mun san yaya ake amfani da haza, to yanzu zai zo ya koya mana wannan in kana so ka nuna ne za ka yi amfani da haza, za ka ce haza sarirun, wannan gado ne. To na biyu kuma in kana so ka tambayi, ka ga wani abu sai kana so ka tambayi wanda kuke tare da shi menene wannan, yaya za ka ce? Shine yake koya mana, yake gaya mana in ka ga abu kana so ka yi tambaya a kansa, In dai namiji ne abun, tunda kamar yadda muka sani hatta sunayen abubuwa, wasu abubuwan mata ne, wasu abubuwan maza ne. Bi ma'ana wasu abubuwan ana amfani da su a matsayin kamar mata ne, wasu kuma ana amfani da su a matsayin kamar maza ne a Larabci. Hakanan a Hausa ma ina ga muna da wannan abun. Abu bayi da rai amma a yi amfani, a yi in ana magana a bayyana kamar namiji ne, wani abun bayi da rai amma in ana bayyana, ana magana a bayyana shi kamar mace ce. To wannan kenan. Sai yake cewa in za kana so ka tambaya akan abu namiji wadda baka san shi ba, ba abu mai rai ba kenan, ba abu mai hankali ba, za ka ce ne ma haza, menene wannan? In an ce ma haza shine menene wannan. Sannan yanzu to zai koya mana, tunda yanzu mun san cewa ya ake tambaya, to ai dole akwai abun da za mu yi tambaya a kansa. To shine yanzu zai kawo mana abubuwan da za a yi tambaya a kansu, ta yadda zai zama mene, mu ma in mun samu wasu abubuwan mun san sunayensu muna so mu yi tambaya a kansu, za mu iya yin amfani da abun. Sai yake cewa na farko ma haza, menene wannan? To tambaya. Sai yake cewa ma haza, gashi nan ga hoto nan kamar yadda muke gani, sai mai amsa ya amsa da cewa haza baitun. To kaga kai ma inda abokinka zai tambaye ka ma haza, menene wannan? Sai ka amsa masa da abun da ya tambaye ka a kansa. In gida ne ya tambaye ka menene, sai ka ce haza baitun. To wannan kenan. Wannan sigan tambaya ne na farko. Sannan muna da wani siga na daban, tunda kamar yadda muka sani akwai sigogin tambaya ko a Hausa. Za ka iya cewa menene wannan? Sannan za kuma ka iya cewa shin wannan kaza ne? Sai a baka amsa. To yanzu mun san in kana so ka tambaya menene wannan, za ka ce ne ma haza. To in kana so ka tambaya shin wannan kaza ne fa, me za ka ce? Sai yake cewa to in kana so ka irin wannan tambayan, cewa za ka yi a haza, a haza wannan, shin wannan, a haza, shin wannan. To yanzu tun daga gida a kusa da mu, sai ya yi amfani da wannan gida ɗin, sai yake tambaya a haza baitun, shin wannan gida ne? Tambaya, shin wannan gida ne? To yayin da za a ba da amsa me za a ce? Sai za ka amsa da cewa na'am, eh. In ka ce na'am shine eh, haza baitun, wannan gida ne. Na'am, eh, haza baitun, wannan gida ne. To sannan yanzu mun gama, mun san yadda ake tambaya ta sigogin guda biyu duka. Mun san za ka iya cewa ma haza, menene wannan? Za ka iya cewa a haza, shin wannan, sai ka yi tambayanka. To sannan baya ga haka zai ci gaba da ba mu misalai inda yake cewa haza, ma haza, tambaya kenan, menene wannan? Sai aka amsa da cewa haza qamisun, wannan riga ne. To yanzu kun ga mun san sunan riga da turanci, da Larabci. Sunan riga da Larabci shine qamisun. Sannan sai ya sake tambaya a haza sarirun, ga hoton asetinsa, shin wannan gado ne? Kana ganin hoton ka san ba gado ba ne. Sai mai amsa ya amsa da cewa la, a'a. Haka ce la shine a'a. Sai ke cewa haza kursiyun, wannan kujera ne, ba gado ba ne kenan. Sai ya sake tambaya da ɗaya sigan ne, a haza miftahun, shin wannan wanda yake saita rubutun nan kenan mabuɗi ne? Sai mai amsa ya amsa da cewa ga hoton muna gani, la, a'a, ba mabuɗi ba ne, haza qalamun, wannan abun rubutu ne. Sannan sai yake tambaya ma haza, menene wannan? Menene wannan? Sai mai amsa ya amsa da cewa haza najmun, wannan tauraro ne. Tauraro shine najmun. Jayyid. To kaga yanzu wannan mun san sunayen waɗannan abubuwan dukansu: najmun tauraro, qalamun, kursiyun, qamisun, baitun, sarirun, masjidun, babun, kitabun, duk waɗannan mun san waɗannan sunayen waɗannan abubuwan. To yanzu daga nan zai fara ba mu aiki wadda dole ne mu yi wannan aiki ɗin da ya hau kanmu. Littafin da na ce mutum zai nema ya riƙa yin aiki a ciki, yana ɗaukan hoto yana turowa, to a wannan littafi ɗin Mutum zai kwafi waɗannan tambayoyin da ya yi a shafi na 7, inda ya rubuta tamrin, sai ya rubuta na ɗaya. Wannan aiki na farko kenan. Sai yake tambayan kama haza, ga hoton a gaba. Kowanne ga hotuna nan a shafi na 7, duka hotuna ne ana tambayan kama haza. To abinda nake so a yi anan shine a littafinka bayan ka kwafi tambayoyin sai ka zo kuma ka rubuta amsoshi akan waɗannan abubuwa ɗin. Sannan in za ka iya ma son samu ne ka yi yadda ya yi har da hotunan ka yi ma ka rubuta. Sannan sai aiki na biyu da ya bamu, sai yake cewa a haza baitun, shin wannan gida ne? Ga hoton, kowanne ga hoto a setinsa. Ana tambayan ka shin wannan kaza ne? To sai ka duba ka gani, sai ka bamu amsa a littafinka a rubuce. Wannan aiki ne wajibi ne a yi shi. Sannan sai kuma aiki na uku wadda ya rubuta tamrin, sai ya rubuta na uku athalith, sai yake cewa iqra waktub, ka karanta sannan kuma ka rubuta. Yanzu ina so a wannan littafin ɗin dai mutum zai kwafi wannan layuka guda ukun gashi nan. Sannan kuma tunda duk mun riga mun karanta su a baya, ina so mutum ya yi voice, kowane ɗalibi zai yi voice yana karanta waɗannan abubuwan layuka ukun nan, inda wanda suke ƙasan iqra waktub, waɗannan layuka ukun duk zaka karanta su. To mun kammala da waɗannan ayyuka ɗin. Sannan sai ya ci gaba da bamu karatu. Tun da dama ana aiki ne, ana karatu ne, ana ba da aiki saboda a gane cewa ka fahimta ko baka fahimta ba. Sai yake cewa man haza, in ana so a yi tambaya akan wane ne wannan, me za a ce? Shi ne ya bamu gashi nan, man haza, wane ne wannan, wane ne. Kaga yanzu muna da ma menene, muna da man wane ne. To sai ce man haza, sai gashi nan ya sa hoto na likita, sai yake cewa man haza, wane ne wannan? Sai ga amsa nan, haza tabibun, wannan likita ne. Yanzu kaga daga nan mun san sunan likita. Sannan sai na biyu, man haza, wane ne wannan? Sai yake cewa haza waladun, wannan yaro ne. Ga hoton yaro muna gani. Sai yake ci gaba da cewa man haza, wane ne wannan? Haza talibun, wannan ɗan makaranta ne. Sannan sai nau'in tambaya da mun riga mun ga irinsa a baya, a haza waladun, shin wannan yaro ne? Sai yake cewa la, haza rajulun, a'a wannan babban mutum ne, ba yaro ba ne kenan. Wannan tambayoyi na shafi na 9 kenan. Sai kuma a shafi na 10 ya ci gaba dai da tambaya, ma haza, ga hoto ya sa, menene wannan? Sai amsa da sake amsawa da cewa haza masjidun, wannan masallaci ne. Sannan sai sake tambaya da man wane ne, ya ce man haza, wane ne wannan? Sai amsa da cewa haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne. Yanzu mun san sunan ɗan kasuwa, ɗan kasuwa shine tajir. Sai ce wannan ɗan kasuwa ne. Wajibi ne haddace kalmomin nan wajibi ne duka, kowanne duk wani abun da aka farta da larabci aka fassara dole ne mutum ya zama ya haddace shi. Sannan sai haza kalbun, wannan kare ne, ga hoton kare. Sai ya sake tambaya a ƙasa, tunda yanzu mun san kare, sai ya tambaya a haza kalbun, ga wani hoton kuma a ƙasa, shin wannan kare ne? Sai mai amsa ya amsa da cewa la, haza qittun, wannan kuliya ne, ko kule ko mage, ga sunan dai kowa da yadda yake kira. To yanzu mun san me sunan kare da larabci, mun san me sunan mage da larabci. Sannan sai kuma ya sake tambaya ma haza, menene wannan? Sai ya ce haza, sai ke cewa haza himarun, wannan jaki ne. Sunan jaki shine himarun. Sannan sai ya tambaya a ƙasa, a haza himarun, ga hoto ya sa, shin wannan jaki ne? Hoton da ke saitinsa ba na jaki ba ne. Sai mai amsa ya ce la, a'a ba jaki ba ne. Haza hisanun, wannan doki ne. To kaga sunan doki shine hisanun, sunan jaki himarun. Sannan sai kuma na gaba ya ci gaba da cewa ma haza, menene wannan? Sai yake cewa haza jamalun, wannan raƙumi ne, wannan raƙumi ne. Sannan sai ya gama da shafi na 10, Sunan raƙumi shine jamalun. Sannan sai shafi na 11, wanda shine ƙarshen darasi na ɗaya, inda yake cewa ma haza, menene wannan? Sai ya bada amsa da cewa haza dikun, wannan zakara ne. Sake tambaya na gaba, ma haza, ai man haza, ya yi tambaya a farko da ma, nan kuma yake cewa man, wane ne, wane ne wannan? Tunda ma ana amfani da shi ne akan abu mara hankali ko abun da bayi da rai. Man kuma ana amfani da shi ne akan mai hankali, irin misalin mutum kenan. Shi yasa anan da ya ce man haza, wane ne wannan? Sai amsa ya zo da cewa mene? Haza mudarrisun, wannan malami ne, mai karantarwa kenan. Sannan sai ya sake tambaya a haza qamisun, shin wannan riga ne? Tunda mun san menene riga a baya. Sai amsa ya zo la, a'a, ba riga bane, tun daga hoton muna gani kowa ya san ba riga bane. Sai yake cewa haza mindilun, wannan hankicin ne, irin abun da ake riƙewa a hannu ana share hanci da gumi da sauransu, shine mindilun. Yanzu mun san menene sunan hankicin da Larabci. Sannan sai ya sake ba mu aiki. Wannan aikin shi ma wajibi ne mutum ya yi shi. Aikin shi ne yake cewa iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Yanzu kowane ɗalibi dole ne ya yi voice yana karanta wannan abun, tunda duk kowanne mun karanta shi a baya. Inda ya saurara ya ji yadda ake karanta na baya, to shi ma zai iya zuwa ya karanta wannan. Sannan baya ga haka sai ya ce to za ka karanta ka rubuta. In ka karanta ɗin a voice, sannan kuma a littafinka da kake yin ayyuka za ka rubuta wannan rubutun sai ka turo. Wannan shine ƙarshen wannan darasi. Insha Allah ta'ala ma haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.